Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na kusan ma'anin sunayenku. Wannan shine darasi na 12. Daga jiya zuwa yau mun samu tambayoyi, don haka ga bayaninsu kamar haka. Suna na farko, Zahra. Da farko dai akwai bambanci tsakanin Zahra da Zahra'u. Zahra na nufin fure, Zahra'u kuma na nufin mai haske. Suna na biyu, Marwa. Marwa na nufin dutse. Duka wayannan sunayen mata ne, ba na maza ba. Suna na uku, Shafi'a. Shafi'a na nufin matsakanci. Akwai kuma ƙarin sunaye wanda mun riga mun yi su a baya kamar haka: Hashim, Abida da Aisha. Ku bibiyi darussanmu na baya, insha Allahu za ku gani. Sai kuma Rufa'i. A halin yanzu ba mu gano ba, amma insha Allahu za mu binciko. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na kusan ma'anin sunayenku. Bissalam.